Assalamu alaikum everyone, kamar na riga na faɗa, wannan shine bidiyo na biyu wanda zan amsa tambayoyi da ake yawan min. Wata sai ta ce min, "Ramsu, na sha amfani da magungunan mata amma ban taɓa samun biyan buƙata ba. Shin in na yi amfani da naki zaki samu biyan buƙata?" Kafin na amsa wancan tambayan, bari in fara amsa tambaya na farko. Mafi akasari mata suna amfani da magungunan mata ne a hanyoyi kala daban-daban. Na farko, ɗaya daga cikin abin da yake sa maganin kai ya yi miki aiki, wato maganin ni'ima, kowane irin magani. Na farko shine sanyi. In har kina da sanyi a jikinki, ki sani cewa magani ba zai miki aiki ba, in dai har ba maganin yana da mugun ƙarfi ba. Na farko kenan. Na biyu, wasu ku yanda aka ce ku yi amfani da magani, ba ku taɓa amfani da magani. A ce ki amfani da cokali ɗaya, ke ki je ki amfani da rabin cokali, ko kuma ki je ki amfani da cokalin da ya fi haka, ki sani cewa wannan illa ne sosai ga lafiyarki. Saboda duk wanda ya ce ki amfani da magani adadi kaza, shi ya fi ki sanin me yasa zai ce ki amfani da shi. Sai kuma na uku, kuna yawan siyan kayan like they are not trusted products. Like kayan da ba a riga an tantance su ba, kai anyhow kaya kuke siya. Ta yaya ki siya anyhow kaya kuma ki ɗauka zai miki aiki? Sai kuma kin tambaya cewa shin kika yi amfani da kayan Ramsey zai miki aiki? Yar uwa, ta yaya za a ce ki amfani da kayan Ramsey, kayan mata guda, bai miki aiki ba? Wetin happen? Ta yaya hakan zai yi? Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. To wannan shine kaɗan. Kafin na yi bayani, mun ƙara mun kawo muku wannan product wanda ake ce masa mowa, wasu suke sanin sa da mowa, mu kuma Turawa su muke ce masa da money shell. Wannan da kuke gani yana matsa mace, yana ƙara wa mace ni'ima. Ko da kina da sanyi ko baki da shi, ki amfani da wannan product ɗin ki gigita mai gida. Bari mu buɗe shi ku ga da yake zuwa. Kun gani? Akwai manya, akwai ƙananu, haka yake. Mu muna ce masa money shell, Hausawa suna ce masa mowa.